Lakan gabaki ɗaya ya rasa hankalinsa, zai yi komai don kar wani ya aure ki. Saboda haka yanzu zan kai Punam zuwa gurin Lakan. Biyo ni mu je.
Priyom, Priyom.
Kana ji na, sai ka biya farashin abin da ka siya.
Na riga da na biya farashin, hakan yasa na yi wasa da dangantakanmu. Ni da Punam a gaban dukkanin mutanen da suke cikin gidan can. Ina so ka sani ina baka dama ta ƙarshe. Ka je ka durƙusa a gaban baba ka nemi afuwarsa. Kada ka yi tsammanin zan ji tausayinka idan baka dakatar da wannan shirman da kake yi ba.
Ba za ka iya tsayar da ni ba, dole ne na yi abin da na ga dama. Sai na sa kowa ya durƙusa ya taɓa ƙafata. Idan kuma bai yi aiki ba, to zan harbe ka.
Ba kai kaɗai bane ka iya amfani da bindigar. Ni ma ai na iya yin amfani da ita. Ka tsayar da wannan shirman naka, ka sauke bindigar ka ƙasa. Kawai ka yarda cewa ka sha kayi a hannuna yanzun nan.
Kana tunanin za ka iya kayar da ni? Kai dai baka da hankali ne tunda ka riga ka san irin ƙarfin da nake da shi. Shi yasa kake faɗin magana hauka. Punam tana nan tare da ni. Kai kuma kai kaɗai ne. Ba na tunanin cewa za ka iya tserata daga hannuna a yau ɗin nan. Zan ɗauki Punam na tafi da ita. Za kuma mu yi aure, kuma zan gayyace ka. Amma ka tuna, zai fi maka kyau idan baka yi tunanin ƙara haye mun ba, ko kuma ka mutu abin ne ka aka bari.
Kai mutum ne mai taurin kai, amma idanunka sun gaza gani, Lakan. Waye ce ma na zo nan gurin ne ni kaɗai? Ka duba kewayenka ka gani. Mutanenmu suna zagaye da kai a ko'ina a nan.
Kai tsaya mana, bari, me kake yi ne? Kana nuna ɗanmu ne fa da bindiga.
Eh kware, harbe shi zan yi, wannan ya zama wajibi. Ba wai na ɗau bindiga ba ne zan harbe ɗan cikina, zan yi faɗan kwata ‘'yanci ne. Kafin na zama mahaifin shi, ni ai Takur ne a baya. Kuma ni na san Takur ba zai taɓa yadda ya sa hannun shi a zalunci ba. Ko da shi ɗanmu ne, ni babu ruwana, ya aikata kuskure. Lakan! Wannan shi ne gargaɗinka na ƙarshe. Ka miƙa wuyanka.
Miƙa wuya kuma? Da ka tura ni makarantar turanci, da turanci zan ma magana, baba. Amma yanzu lokaci ya ƙure, babu ruwana da wata magana ta turanci yanzu. Abu ɗaya ni zan iya ganewa. Magana ɗaya nake so na ji daga gare ku. Daga nan sai in ajiye makamaina. Ita ce nasara, kuma tabbas sai na yi nasarar nan. Dolt!
Punam, Punam, kina lafiya? Ya samu dama ya tsere. Taso mu tafi Punam, ya kamata mu koma gida yanzu. Duka mutanenmu suna nan wajen, za su ji da Lakan idan har ya sake ya dawo. Mu tafi.
Ye, gashi nan.
Ka yi magana ƙasa-ƙasa, saboda ba na so a ji komai.
La, kalli nan, ga wata alewa ma a ƙasa.
Alewa na tana da daɗi, amma ta yaya aka suka zo nan gurin?
Ban sani ba, amma da daɗi kuma la mu sha ta. La, kin ga wata nan, ita ma mu ɗauke ta sai mu shanye ta.
Ƙarya kake, ka ɗauko alewar daga ɗakin kaka ne.
A'a, na rantse ba haka ba ne, da gaske nake. Gaskiya ban taɓa shan alewan nan ba, don alewar tana da daɗi, amma daga ina ta zo nan ne?
Ku ci yarana. Ni ce na kawo waɗannan alawoyin da kuke sha yanzu. Ban damu ba ko da shirina na farko bai yi aiki ba. Yanzu zan yi garkuwa da wa'annan yaran. A ko da yaushe ina da tsari na biyu. Kuma dole sai na yi nasara a kan shi. Zan yi amfani da waɗannan yaran don na samu abin da nake so. Je ka, ka sa yaran a cikin buhu. Je ka nemo buhun.
Priyam?
Komai yana ƙarƙashin kulawata. Lakan bai yi komai ba. Amma ya yaudare mu ya gudu. Ba damuwa baba, ina lafiya.
Ka yi haƙuri Bushan, ni na san ka shiga cikin wannan rikicin ne saboda mutuncina. Na san irin baƙin cikin da uba yake ji wajen nuna wa ɗansa bindiga. Dole ba za ka ji daɗi ba. Shi ne dalilin da ya sa nake so ka janye hannunka daga faɗan. Kar ka zo ɓangare na ko kuma ɓangaren Lakan.
Zan tsaya akan gaskiya. Zan tsaya tare da kai. Domin abin da ba daidai ba, ba za mu mai da shi ba daidai ba, ko da na goyi bayanka.
Baba, fatan da komai lafiya a nan. Mun kama wasu daga cikin mutanensa.
Ta yaya ka isa ka yi mana ƙarya? Ɗamin ta yaya kai mana hakan? Me yasa kai tunanin za ka yaudare mu kuma sannan ka ce za ka gudu? Kai ɗan iska ne ko?
Ka gafarce mu, ka taimaka ka gafarta mana Mithilesh Thakur, ka yi haƙuri baba, ka yi haƙuri Mithilesh. Mu fa ba mu da wani zaɓi ne daga.
Mithilesh! Me kake yi ne? Ka daina.
Lakan ya yi aiki ne tare da su. Lakan ya shigo ne a matsayin bawansu. Ɗan iska kawai. Ta yaya kuke tunanin za ku iya yaudara mu kuma ku ce za ku fita?
Mithilesh, dakata, ka daina dukansu mana haka.
Yalla wai jagoro ya ba wa so mu mutu.
Ka yi haƙuri, ba mu son mutu, Allah ka taimake mu.
Mithilesh, ba laifinsu ba ne ba. Lakan ya yi garkuwa da 'ya'yansu ne, da ya kashe musu su, ba su da wani zaɓi, shi yasa suka yi haka. Ku yi haƙuri a madadin kowa. Kun sha wahala ne saboda rikicin danginmu da ake yi. Za ku iya tafiya.
Mun gode Priyam Takur, mun gode. Kai tsawon rai za mu iya bada ranmu domin ka. Kai ɗin shugaba ne Priyam, kai ɗin shugaba ne. Mun yi maka alƙawarin za mu bada ranmu duka a kowane lokaci domin kai. Za mu kasance masu godiya a gare ka har abada.
Za ku iya tafiya.
Wani abin mamaki. Wai ranka ya daɗe Priyam. Idan har ka yadda da waɗannan mutanen, Lakan ma zai iya zuwa nan gurin domin ya nemi gafararka. Ka gafarce shi idan har ya ce ranka ya daɗe Priyam Takur. Za ka ji daɗin hakan kuma za a yabe ka a matsayin shugaba mai rama. Haka kake so?
Abin da Priyam ya yi a nan gurin daidai ne. Kuskurensu ba na ganganci ba ne. Tilasta musu aka yi ta ƙarfi su yi wannan kuskuren. Ka dinga danna zuciyarka Mithilesh. Sirrinmu yanzu wai har ya fito ya zagaye garin Begusarai. A matsayina na sarkin Begusarai, dole ne sai na tabbatar iyalaina suna cikin ƙoshin lafiya. Bai dace ba su dinga rikici a junansu.
To baba, idan har bijimai biyu suka yi faɗa a tsakaninsu, gona ce take shan wahala ba su ba. Ba ni na wannan karin magana ba, na ji shi ne daga gare ka.
Ni ina ganin cewa Mithilesh bai ji daɗin wannan hukuncin da aka yanke ba Priyam.
Ka ci gaba da yin haka, ka nisanta ni da duka wannan baba. Za ka iya cewa na fita na bar nan ma baba. Wannan ba matsala ba ce. Zan kasance ina lafiya. Amma zan tafi ne daga nan ba tare da na ce ranka ya daɗe Priyam Takur ba.
Hakan ya tabbatar min da cewa baka yi wa Priyam mubai'a ba. Ni ina ganin duk abin da ka yanke daidai ne a gurina. To ya Punam take?
Tana nan lafiya yanzu.
Ka kula da lafiyar Punam. Ina fatan za ka ba ta kulawa na har abada.
Kai, abin ya yi kyau. Gaskiya lallen henna na ya miki kyau a hannunki.
Wannan yana nufin Priyam zai so komai naki.
Ina jin tsoro sosai. Ina fatan ba zai taɓa cutar da Priyam ba. Fushin Lakan, idanuwansa, ɗabi'arsa, baki ɗaya na mahaukata yake. Ba na tunanin zai canja. Duka wannan ni ce sila abin da ya faru.
Punam, ki daina zargin kanki akan wannan abun. Wannan fa ba laifinki ba ne.
Eh Guddi, tabbas kin faɗi gaskiya. Wannan matsalar taki ce tun kina ƙarama. Ko da a ce mage ce ta sha madara, nan ma za ki zargi kanki ne ko? Za ki ce mage ta sha madara saboda kin manta baki ciyar da ita ba ko? Punam. Ban shiga wannan matsalar ba saboda ke. Sam hakan ba laifinki ba ne, kin ji? Kar ki damu, za ku yi aure ke da Lakan.
Amma wawan shi bai gane kyautarki a gare shi ba. Hakan ya sa baba ya yanke hukuncin aurar da ke gani. Na san kin shiga wannan matsalar ne duka saboda ni, ko ba haka ba? Saurara ki ji. Idan har kina tunanin na shiga wata barazana ne saboda ke, to sam kar ki zargi kanki. Kin gane?
Priyam? Ina fatan ba tilasta ka aka yi ba shi yasa ka ce za ka aure ni.
Me yasa kika yi tunanin hakan?
Lokacin da ka ce ba za ka iya aure na ba, kana so ka ce kowa daga wannan gidan, shi yasa ka faɗa malakan haka.
Oh, kina tunanin cewa ni babban ɗan wasan kwaikwayo ne ko?
Kada ka mayar da irin wannan maganar wasa, Priyam.
To me kike so na yi? Eh? Idan har na yi fishi za ki fara kuka? Ta yaya zan ce hakan?
Ka faɗa min gaskiya.
Ina taya ki murna, Punam, da za ki yi aure nan ba da jimawa ba. Zan zauna ina jiranki domin in ganki cikin kayan amare.
Me yasa a koyaushe kike kuka ne, Funam? Ki yi kukan farin ciki sannan ki yi kukan baƙin ciki ma. Idan kina kuka za ki mutu saboda ruwan hawayenki ya ƙare.
Priyom? Lallai na yadda kana son dakatar da auren. To me yasa kai alƙawarin ƙarya?
Ban yi wa ƙawarki alƙawarin ƙarya ba a wannan lokacin.
To haka yana nufin ka faɗa soyayyar Funam?
Abin da na sani kawai shine dole ne yanzu na auri Punam ko don farin cikinta da kuma yin biyayya ga abin da baba ya ce.
Priyom, yanzu kana nufin in ba don wannan dalilin ba, da ba za ka auri Funam ba?
A'a. Da ba zan aure ta ba.
Pintu? Soni? Shin kaga Pintu da Soni a nan ne?
Ban gansu ba, amma me ya faru?
Ina ta neman su tun ɗazu, na duba ko ina ban gansu ba.
Dole suna nan suna wasa a can baya ne.
To gashi ban gansu ba, tun ɗazu nake neman su fa. Soni? Pintu?
Maya, wai ina suka ɓuye ne?
Dole suna wani gurin ne. Soni, Pintu. Bari ku ji, idan kun ɓuye ne don ku ɓata min rai, to sai na zane ku idan kuka fito. Soni, Pintu.
Pintu? Soni?
Maya, me ya faru?
Yaran nan ne nake ta neman su ban gansu ba.
Dole ne suna waje, amma ina za su? Bara na je na dubo su.
Pintu?
Kai ma ka fita waje, maza ka je ka nemo su.
Kaka, ba mu ga Soni da Pinto ba ne.
Wai ina suka je ne?
Me yake faruwa ne?
Ba mu ga su Pinto ba.
Ta yaya?
Na tambayi mai gadin waje, ya ce mun ba wanda ya fita.
Ba za su je ko ina ba tare da sun gaya mun ba. Ko an sace su ne?
Za a gano su Maya. Kar ki damu kin ji?
Bindiya, Gunguru? Kun ga Pintu da Soniya a wani gurin?
Ba mu gansu ba. Me yasa? To me ya faru? Ina fatan dai komai lafiya.
Barka.
Me yake faruwa ne, Priyom? Ina fatan Sonia da Pintu suna nan cikin ƙoshin lafiya.
Lakan, idan ka cutar da Soni da Pintu, na yi alkawarin zan kashe, kar ma ka fara tunanin cutar da su.
Ka tuna cewa na sadaukar da rayuwata akan wannan faɗan. Don haka kakkace za ka min barazana, kuma ku tsaya ku saurare ni. Ka saurare ni kai ma ka ji da kyau. Ka ji ko? Zan tura ma saƙo a wayarka ka duba yanzu. Ka kunna ka kalla. Daga nan ka san wa zai nasara, ko kuma mu ga wane ne zai faɗi. Ka yi tunani da kanka ka bambance.
Hello?
Priyam, me ya faru?
Dan tsaya kaɗan.
Ku tashi daga bacci ku tsaya da ƙafafunku. Ba za ku iya bacci ba yanzu ba dare ba ne. Don duk wanda ya bacci ya faɗi, wanda kuma idonsa biyu ya yi nasara.
Soni, ga Soni da Pinto nan.
Ku tashi a bacci yara. Ku tashi mana. Ku ce wa ‘'yan uwanku, barka, ku tashi mana. Ba za su. Kada ku damu. Ban kashe su ba. Su ma kawai suka yi. Ba za su farka ba sai nan da awa 24. Idan kuna son ‘ya'yanku su zauna da ransu daga nan zuwa awa 24, to don haka ni ma ina buƙatar ku dawo min da Punam ita. Idan kun amince da wannan ƙudurin nawa, to sai ku ɗaga jar tutar gidan nan. Shi ne tsarin da za mu bi. Idan kuma ba haka ba, sai ku je kasuwa ku siyo farin likkafani da safe, saboda kuna buƙatar shi don ku rufe jikinsu, domin kashe su zan yi. Fatan nasara a gare ku.
Wayo, ku yi wani abu a kai mana.
Idan har yara na ba su dawo gida ba, to na yi alkawarin sai na kashe shi kisan wulaƙanci.
Dinu, kirawo mun Manjita yanzu nan.
Ni ban san me ya samu Lakan haka ba.
So yake zama wani babban shaiɗani. Ya sace yaron da isa ba ɗauka a hannunsa. Wannan abin da ya bai dace da shi ba kwata-kwata. Ina nufin shi ne fa saba ci da yaran nan da hannunsa. Amma yanzu dan abin kunya da hannun nasa yake cewa zai kashe su. Wai me yake faruwa da zuri'an nan tamu ne, Saira?
Ba abin da zai samu yaranmu.
Maya.
Maya! Maya!
Maya!
Maya! Yaranki za su dawo gida. Ba abin da zai faru da su, na yi miki alkawari. Ki taimaka ki tashi, Maya.
Mitilash, ɗauke ta zuwa ɗakinka. Firiyam, ka kuma je ka kawo ruwa.
Idan har wani abu ya sami yaran nan, wannan zai zama ranar ƙarshe, talakan ba zai ƙara kwana ba.
Je ka caje ko ina a Begusarai. Sai na ga su waye suke tare da shi. Idan har suka ƙi saurara ka, ka yi amfani da bindigar ka, amma ka tabbatar ba abin da ya samu yarana.
Sai na sassara ka gida-gida, azzalumi. Wace irin jarumta ce da za ka taɓa yara? Na kasance ina goya maka baya, amma kai.
An ƙwace min Punam. An ƙwace ta daga hannuna kuma an bawa Priyam. Amma kai baka iya yin komai akan wannan abun ba. Gaya min, ka goyi bayana? Kawai kana amfani da ni ne a lokacin da kake buƙatar ka. Kuma na kasance ina goya ma baya. Lokaci na farko kenan da na fahimci haka. To don haka ka daina wannan wasan kwaikwayon naka. Don haka mu ci gaba da magana kasuwanci.
Idan wani abu ya faru.
Idan wani abu ya faru da su, zaka kashe ni? Duk wannan maganganun naka ba su da tasiri a gare ni. Ni na shirya mutuwa akan abin da nake so. Don haka ka daina tsorata ni da wata mutuwa, domin ba zai yi aiki ba. Ni dai kawai ka saurare ni da kunnen basira. Awa 24 ya rage maka. Ka dawo min da Punam ita a cikin awa 24, komai sai ya koma daidai. In ba haka ba kuma 'ya'yanka su mutu. Sai an jima.
Maya, Maya, buɗe idanunki, ki buɗe idanunki ki mana magana, Maya.
Masoyiyata Maya, ki buɗe idanunki mana.
Faɗa min, yaya Maya take jin jikinta yanzu?
To gashi ne har yanzu bata farka ba. Maya?
Mama?
Wai me ya faru? Me ya faru ne wai? Naga kuna ta kallo na ne.
A'a, muna yin ƙoƙarin. Masoyiyata, a'a, kar ki tashi. Koma ki kwanta ki huta mana. Koma kin ji.
Wayo, na shiga uku. Dole na san yaran nan suna can suna jin yunwa. Gaskiya za su makara idan ban ba su abinci akan lokaci ba. Dole sai na je na ɗora musu abinci.
Maya!
Soni, Pintu, ku yi haƙuri na makara, yanzu zan zo na kawo muku abincinku.
Maya!
Ka bari na jin ɗora ‘'ya'yanka abinci mana.
Maya!
Kuna ina ne?
Me yake damun ki?
Soni, Pintu, ku zo mana ‘'ya'yana.
Ku zo ku ci abinci.
Maya.
Yana da kyau ki tsaya a nan. Ki tsaya min ki kama min in dafa abincin. Me kike jira ne? Ki yi sauri mu haɗa wa yaran nan abinci mana. Maza, kin ji ko?
Maya.
Me ya faru ne? Me yasa idon ki ya ja haka? Kin yanka albasa ne?
Maya, me yasa ba za ki tuna abin da ya faru ba? Pintu da Soni?
Eh, na san suna can suna jin yunwa, shi yasa na ce mu dafa abinci. Sun yi ƙorafi ne akan haka?
Ki saurare ni, Pintu da Soni ba sa cikin gidan nan. Saboda Lakan ya yi garkuwa da su.
Ka ji abin dariya, ba wanda yake da zarra da zai iya sace 'ya'yan Mitilesh Thakur. Aha, kina da abin dariya. Priyam, da alamu dai matarka ta haukace, sai wasu surutai take ta yi waɗanda ba su da amfani. Da Allah ki je waje ki duba min su, dole suna can suna wasa, sai ki shigo min da su sai su ci abinci. Yi haƙuri ki je mana.
Maya, Pintu da Soni ba sa gidan nan.
Kai ma baka da hankali, ka je ku taho da su. Na ji muryoyinsu a waje fa yanzu, ni kawai bari in je in taho da su. Soni, Pintu? Wai ina yaran nan, abincin su zai yi sanyi fa. Ya kamata in nemo su, dole za su dawo.
Wani ya kawo mata ruwa ta sha, ku yi sauri.
Na gane, ashe kallon mahaukaciya duk kuke ta yi min. To bari in tabbatar muku zan nemo su. Soni, Pintu, ku gaya min ina suka buya.
Maya, Maya, ki dawo hayyacinki, Maya, ki dawo hayyacinki.
Na gane, gaba ɗayan ku kuna mun wasa ne. Ku saurara, na san kuma ba kwa san irin wasan nan. Dole na san suna wasa a guraren can. Ina ga kawai bari in je nemo su da kaina, sai mu taho tare.
An ce miki an yi garkuwa da 'ya'yanmu, Lakan ya yi garkuwa da yaranmu, na ce miki.
An yi garkuwa da 'ya'yana. Kana raba za a kashe min 'ya'yana. Kai haƙuri ka karɓo su.
Ba zai musu komai ba, na yi miki alƙawarin ba zai musu komai ba, na gaya miki, ki saurare ni.
Na roƙi ka karɓo min 'ya'yana.
A'a, ba za a yi musu komai ba, za su dawo. Ba abin da zai musu, za su dawo gida. Maya, ki saurare ni, Maya, Maya, Maya.
Maya, Maya.
Maya. A kama ta shiga da ita ciki, ku ɗago ta.
Ya sace yaran da ya saba ɗaukansu, yana wasa da su a kan kafaɗinsa. Yanzu gashi yana barazana zai kashe su.
Ni ban taɓa ganin ka kana kuka ba sai a wannan lokacin. Abin ya ban
Ku je ku ƙyale ni, ku je! Idan har wani abu ya same su. To ni ma sai na mutu. Idan har Lakan ya kashe waɗannan yaran.
Mun dawo, mun dawo, mun dawo. Faɗa min, ka kawo min abin wasa ne? Abin wasa ka siyo mana?
Wace shawara kuka yanke?
Ba na iya tunanin komai yanzu, Punam. Ban san abin da zan yi ba. Ban taɓa roƙon abin bauta ba kafin yanzu. Ban taɓa neman wani abu ba. Amma a yau? Ya abin bauta, ka taimaka ka dawo mana da waɗannan yaran gida. Ka taimaka.
Ba zan iya jure ganin hawaye na zuba daga idonka ba. Faɗa min, me ya kamata mu yanzu? Na yi alkawarin zan kasance tare da kai a lokacin baƙin ciki da kuma na damuwa. Ka taimaka ka daina tunani da yawa. Ba mu da lokacin haka. Bugu da ƙari, ni ce mai alhakin duk abin da ya faru. Idan har wani abu ya same su, ba zan iya riƙe hawayena ba.
Don haka, zaki?
Eh, za mu je mu yi magana da mahaifinka.
Kada ka dawo ba tare da ka gansu ba. Ya riga ya zuba hannun jari tare da mu, dole yana garin. Ka ji ko?
Mutanenka har yanzu ba su samo inda Lakan yake ba, baba. Ka kalli halin da matata take ciki fa.
Ka yi haƙuri, abin da kake tunani to ba zai yi aiki ba.
Wato za ka yi wani abu ne saboda Punam kawai ko? Amma ba za ka yi abin da zai amfana da ni ba. Kana iya faranta wa wasu rai, amma mu za ka bari mu shiga damuwa.
Amma ka san cewa su wani ɓangare ne na rayuwa.
Ni ba haka ba. Ta yaya wasu za su kasance rayuwarka idan har ni ban zama ba? Ka saurare ni ka ji. Matata tana cikin mawuyacin hali, amma baka damu ba. Kana damuwa ne da Punam kawai, wannan shine adalci ko? Ka raba haɗin auren Punam da Lakan. Hakan ya sa shi ya haukace ya fara kashe kowa, duk wanda ya niyyar aurenta sai ya bi shi ya kashe shi. Ka yi musu adalci? Kuma ka tilasta ɗanka Priyam sai ya aure ta, kana tsammanin ka yi adalci kenan? Faɗa min, ka yi adalci? Za ka iya sadaukar da 'ya'yanka, amma ni ba zan iya ba. Kuma kana sadaukar da mutane da yawa saboda Punam ko?
Kai da kanka ka san cewa ba saboda Punam ba ne. Wannan magana ake akan daidai da ba daidai ba. Dole sai na yi kisa. Ina so ka san cewa ni ba zan goyi bayan abin da ba daidai ba.
Za a kawo gawawwakin 'ya'yana nan ba daɗewa ba. Sai ka bambance musu tsakanin daidai da kuma kuskuren da kai. Aƙalla ya kamata a matsayina na mahaifi ba zan iya kasancewa mara imani ba. Ni ba mara imani ba ne kwata-kwata, wanda ba zai iya yin adalci ga 'ya'yansa ba, baba. Baba, ina da ƙarfi, kuma zan iya kare 'ya'yana, kuma zan kare haƙƙinsu, babu wanda ya isa ya ce zai hana ni yin hakan. Idan akwai saɓani game da nauyin da ke kanmu, shine yasa ba za ka iya ceto min 'ya'yana ba a halin da suke ciki, to ya kamata mu raba hanya kawai. Kowa ya bi hanyarsa kawai.
A'a, ba buƙatar hakan, Mithilesh. Baba, ba shi yake da haƙƙin gina dam ba a lokacin da ambaliya ta mamaye cikin birni.
Ya kamata a ce mun jira dole har ruwa ya ragu.
Ka saurare ni, kawu. Ka taimaka ka fahimci abin da nake nufi. Ba ni da wani zaɓi akan hakan ne. Ba na so laifina ya shafi rayuwar yara guda biyu.
Amma ku kun san me wancan yaron zai iya aikatawa. Ya ce yana buƙatar ki ne a canjin wayancan yaran. Don haka ku biyu kuna shirye da wannan yarjejeniyar?
Na ga sun daga jan tutar sama, shi sa na ce in gaya ma bisa alamar Takur ya karɓi sharaɗin Kalakan.
Shikenan.
Ka ƙyale mu! Ka ƙyale mu! Koma babu! Idan kakana ya sani ba zai taɓa ƙyale ku ba, sai ya kashe ku.
Kai, ku yi mana shiru.
Mun ji daɗi da zuwanka, kana ƙaunar mu sosai kawu. Ka taimaka ka mai da mu gida.
Na ce muku yi shiru, kun ji ko?
Ina son kana son mu sosai kawu, amma me yasa kake mana tsawa haka?
Idan ba ku yi min shiru ba, ba zan kai ku gida ba, kuma za ku zauna a nan ne. Shin an kammala komai? Hakan ya yi kyau. Ku zo mu tafi. A yau Fulan Takur zai yarda da rashin nasara, tunda shi ne ya ɗauke min Funam ita daga gare ni. A yau ba shi da wani zaɓi illa ya mai min da ita.
Gaskiya ba zan ɓoye muku ba, ba zan iya wasa da rayuwar Funam ba. Shi ya sa wani zai yi shiga irin ta Funam mu tafi tare da shi. Ya yi kama da Funam sosai.
Amma ranka ya daɗe, me zai faru idan Lakan ya gano ya kuma cutar da yaran nan?
Don haka sai mu yaƙe shi.
Idan har baka miƙa kanka ba Lakan, to sai na harba alburusai na akan abokin Dolt.
Zan je domin na dawo da ‘'ya'yana.
Mitilesh, ba za ka iya yin haka ba.
Ishiru! Zan harbe ta Firiyom.